To jama'a, salamu alaikum. To jama'a, kowa ya ga ƙasanmu, wato kayan yaƙi da suka sau na zamani wanda ake kira da cewa wato dernière génération. Kayan yaƙin da aka kawo ma ƙasar Nijar wajen jirgi guda, kayan yaƙi na tashin hankali wanda daga gare su sai dai a yi cin taya a koma baya, amma ba dai a je gaba ba. Kowa ya gani wanda daga a halin yanzu daidai da kuje ya ce zai bar wata jiha ya zo jihar Nijar, ya zo ƙasar Nijar, to muna ganin shi, ya rage da gare mu ko mu halaka shi ko mu ƙyale shi. Kuje, balantana mota, balantana wasu mutane fitsararru akan mashin, balantana ko jirgin sama. Jirgin sama ko da ya ce jirgin sama kuwa in ya ce zai shigowa Nijar ta ganganci na ya zo ko ya leƙa sirrinmu ko ya zo ya aje wani abu ya gaba, daga nan missile za ta tasowa automatic daga sama, antimisa za ta dinga bin shi, za ta dinga duk inda ya shiga za ta bi shi, za ta kakkaɓo shi ya haɗo kamar aljana. Shi ne wata baturiya da ta ga wannan kayan aikin da ta ɗimauce ta rikice, sai ta ce ta gaya ma Turawa cewa wato abin nan tun kahin ya kai haka a tashi a ɗauki mataki, saboda ta ga yanzu ƙasar Nijar tana da tsaro na sama, irin tsaron da ke ga ƙasar Amerika, irin tsaron da ke ƙasar Faransa, irin tsaron da ke kowace irin ƙasa a duniya wadda take ganin cewa ta kai a wajen makamai. To ta ga Nijar ta samu wannan makaman. To shine da ta rikice sai ta ce ai daman ta gaya ma Turawa ba su shi ba, ta gaya musu kwanaki, il faut qu'il y ait une recolonisation encore en Afrique, sinon les Africains, ils vont nous échapper. Je suis d'accord avec toi, venez voir, je sais que c'est la mort qui va vous accompagner. Ba kun ce ku fitsararru ne ba? Yanzu wannan da kuka gani wato cikin ku ya kaɗa. To gaba dai gaba dai. A hali yanzu kayan da muka so, kayan yaƙi, za mu iya mu ɗauki missile ƙwaya ɗaya mu jefa ta ta shahe Benin ranka ta kaf. Shi yasa Turawa kuke ganin wato hankalinsu ya tashi, da wanda suka yi magana da wanda suka je silence total, dukkan ku kar muke kallon ku. To yanzu hankalinsu ya motsa. To ke wannan ba Faransa da kike cewa wai yanzu kun ga cewa daman kina ta jan hankali kar abin ya kai hakan, yanzu abu ya kai haka, yanzu ga su nan wato Nijar har ta samu wa'annan kayan, tun can kina jan kunne. To tun da can kun makara ba ku zo ba, yanzu ku zo tun da ku fitsararru ne. Ai na san kuna da abin da yake fasarta muku magana tun da kun sha ku mana wonin a shahina 'yan Nijar su cire ni. To yanzu ku ebo bataliyar ku, ku ce za ku zo mana. Ku gani tun kahin ku sabko, wallahi ku gani bambancin abawa da me ake cewa, bambancin me ake cewa zare da abawa. Muna ma Allah godiya, muna ma gwamnatin ƙasar mu godiya. Lalle wannan gwamnati tamu da gaske take, ta shirya za ta kare mu, kuma muna fatan Ubangiji Allah kare mu, za su kare mu da ƙarfin Allah. Muna musu godiya wannan gwamnatin tamu, Ubangiji Allah ya sa mata albarka. Wato yanzu ƙasar Nijar ta je wani matsayi wanda yanzu ƙasashen Turawa ma yanzu cikinsu yana kaɗawa.